لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake bamu wannan damar domin mu ci gaba da karatu cikin littafin Riyadu Salihin na shehin malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi. Allah Madaukakin Sarki ya rahamshe shi. Wannan zai kasance darasinmu na nawa kenan, Abdulkarim Mansur? Na'am, darasinmu na 56, biyar na 55. Yau 20 da nawa? Yau 20 da nawa? 26 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya zo ɗaya da biyu ko ga watan Nuwamba shekara 2021 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam salatu wassalam. Kai tsaye daga wannan masallacin Brains and Hammers Life Camp, birnin tarayya Abuja, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan ba mu manta ba, muna karatu ne a babin tauba. Mun ji muhimmancin wannan babin, mun fahimci wajibcin yin tuba zuwa ga Allah Madaukakin Sarki. Mun ji cewa Allah Madaukakin Sarki yuhibbu tawwab, Allah yana son masu tuba ko? Inna Allah yuhibbu tawwabina ko wa yuhibbu mutatahhirina. Allah yana son masu yawan tuba, kuma Allah yana son masu tsarkake kawunansu. Mun ji wannan. To, duk abin da Allah Madaukakin Sarki yake so, kowa so yake samu kanshi ƙarƙashin soyayyar Allah Madaukakin Sarki. A ce Allah yana son ka, to ba abin da ka rasa a duniya. Duk wanda Allah yake so, idan duk duniya suka kishi, bai rasa komai ba na soyayya. Duk wanda Allah bai so, duk duniya suka so shi, bai samu komai ba na soyayya. Kun gane? Ballantana idan Allah yana son bawa, to Allah yakan sanya bayansa mumunai su so shi, mala'iku ma su so shi. Kagan shi dai mu'mini win-win situation ne. Idan Allah yana son shi, mala'ikun Allah suna son shi, mutanen kirki na son shi. Ashe wanda ya samu kanshi bai son waɗanda Allah yake so, to ya tumi kansa. Kun gane ma'ana kenan? Wani zai ce, ta ya za yi ka san Allah yana son wani? Sai a ce, to waɗanda suka sifantu da irin abin da Allah yake so a yi, babu baka san batininsu ba, zahiri sai ka sami soyayya a cikin zuciyarka game da su. Misali, Saiduna Umar radiyallahu anhu yake cewa, a nan muka ji Jami'ul Ulumi wal Hikam na Ibn Rajab al-Hanbali, Ibn Umar, Umar bin Khattab yake cewa sanda ake saukar da wahayi, mukan gane wane ne mutumin kirki, wane ne ba mutumin kirki ba, saboda wahayi Allah shi ya fi sanin kowa, alimun bi zati sudur, ba abin da ake ɓoye ma Allah Madaukakin Sarki. Amma tunda wahayi ya yanke, to ba a sanin kuma waye mutumin kirki, waye mutumin banza, sai ta abin da mutum ya bayyana a zahiri. Kenan duk wanda ya zo mana da fuskar mutunci da na cewa shi salihi ne, mutumin kirki, a zahiri mun gan yana abin da Allah Madaukakin Sarki ya ce yana barin abin da Allah ya ce a bari, a haka za mu mu'amalce shi a matsayinsa na mutumin kirki. Abin da yake tsakaninsa da Allah Madaukakin Sarki, wannan ya rage shi. Wanda ko ya nuna mana cewa shi mutumin banza ne, to haka za mu yi mu'amala da shi. Idan shi mutumin kirki na cikin zuciyarsa ba mu sani ba, wannan tsakaninsa da Allah Madaukakin Sarki. Almuhim, Allah yana son wasu kuma Allah bai son wasu. Cikin waɗanda Allah yake so su ne masu tuba. Shine babin nan da muke. Satin da ya wuce mun ji tarjama kan wane ne Anas dan Malik, Abu Hamza, Abu Hamza Anas dan Malik radiyallahu anhu al-Khazraji. Satin da ya wuce gaba ɗaya tarjama muka yi akan wane ne Anas dan Malik. Mun ji matsayinsa, Mun ji irin hidimar da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ji yadda aka yi wato mahaifiyarsa ta kawo shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yayi wa Annabi hidima. Kun gani, ita abin da ta yi wa ɗanta shine ta ɗauko shi daga gida ta kawo shi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, ya Rasulullah, ga ɗana nan Unais, kamar yadda za mu ji. Ta ce Unais, Anas kenan, tasgir ne ko siga ce ta tasgir. Unais, Anas, Humaid, Ahmad. Ahmad siga na tasgir din shine zaka ce Humaid ko Uthman sai ka ce Uthaymin, ko ba haka bane? Uthman sai ka ce Uthaymin, Ahmad Humaid, ko ba haka bane? Umar Umair, Anas Unais. Aka ta yi amfani da kalmar cewa ɗana Unais gashi nan na kawo shi ya maka hidima, kuma ka rokan masa Allah maraukakin sarki ya masa albarka. Annabi ya rokan masa Allah ya albarka rayuwar Anas dan Malik, Allah ya bashi arziki. Sai da ya ce wallahi na rantse da Allah arzikina ya bunƙasa, arzikina na da yawa. Sai da shi da bakinsa yake ba da labari, Anas ɗan Malik kenan. Inni lamalun kafir ko yake cewa ni ina da arziki mai yawa, kuma a yau ɗin nan da nake maka magana ‘ya'yana da jikoki sun kai 100. Shi Anas ɗan Malik yake faɗa. To hadithinsa a nan akan tuba ne. Wa an Abi Hamza, kamar yadda muka ji, yau za mu shiga hadithin kai tsaye. An ruwaito daga Abu Hamza. Wane ne shi? Shine Anas bin Malik radiyallahu anhu al-Ansari, ba Ansari, duk mun ji wannan satin da ya wuce. Khadimi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, wato yana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Kun ga wannan ba ƙaramin matsayi ba ne. Radiyallahu anhu, Allah murkaci sarki shi kare yadda a kan shi. Kun fahimci maganar? Qal, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, lallahu afrahu bi taubati abdihi min ahadikum. Ya ce Allah maraukakin sarki, kun gane, lallahu tabbas wallahi lallai Allah maraukakin sarki, afrahu, Allah maraukakin sarki yana matuƙar farin ciki, Allah yana murna, Allah yana farin ciki fiye da yadda ɗayanku, kun gane magana na, afrahu bi taubati abdihi, Allah yana matuƙar farin ciki da murna da tubar bawansa, min ahadikum, sama da ɗayanku, saƙata ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardin falatin, wanda ya sake haɗuwa da abin hawansa wanda da ya kubuce masa a cikin sahara inda babu nabat, babu tsiro, babu abinci, babu ruwa, sai mutum ya rasa abin hawansa da yake, kamar da za mu ji hadisin da ya kawo baya. To farin cikin da wannan bawan yake da shi wanda ya sake Allah ya sake haɗa su da shi da abin hawansa da ya kubuce masa a cikin sahara, irin farin cikin da yake yi bai kai farin cikin da Allah marukakin sarki, murnan da Allah yake yi da bawansa da ya tuba zuwa gare shi ba. Yanzu za mu ji bayanin wannan farin cikin ana 'yan mu'attala daga Jahmiya waɗanda suke korewa Allah marukakin sarki siffofi. Sai mu ji magana murna. Eh, ka san yadda kai kake farin ciki, ka san yadda kake murna in abu ya same ka, ka ji kaman kana iska. Kun gane magana na?
Irin kaman kana floating on air saboda farin ciki ya bijiro daga cikin zuciyarka, daga cikinka. Shi yasa ma ake cewa farin ciki ko daga can cikin cikinka kake jin wani farin ciki. Kai ka san yadda naka yake, amma baka san yadda na Allah yake ba. Laisa ka mithlihi shay'un wa huwas samiul basir. Kai naka ka sani, to ba irin naka ba ne. Shikenan, ba ka san yadda kake farin ciki ba, to Allah yana farin ciki ba irin naka ba. Tunda kai ka san yadda kai kake yi, to ba irin naka ba ne. Kawai shine bayani, ba irin naka ba. Ya kaifiyar yake babu wanda ya sani. Laisa kamithlihi shay'un wa huwas samiul basir. Amma dai farin ciki an tabbata cewa Allah madaukakin sarki, gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, lallahu afrahu bi taubati abdihi. Kuma sigatu tafdil, afrahu sigatu tafdil. Kun gane maganar? Na'am. Wa fi riwayatin li Muslimin, wannan riwayan muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. To akwai riwayar da Imam Muslim ya keɓe da shi. Wa fi riwayatin li Muslimin, lallahu ashaddu farahan, Allah madaukakin sarki yana tsananin murna, farin ciki, bi taubati abdihi, da tubar bawansa, hina ya tubu ilaihi, yayin da yake tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, min ahadikum, sama da ɗayanku, wato sama da farin cikin ɗayanku kenan. Kana ala rahilatihi, ya kasance yana kan abin awarsa, rakumi ko makamaciyar haka, bi ardin falatin, a wata ƙasa, kun gane, wadda take da yalwa, faɗi, sahara, wanda babu wani alamar ruwa ko abinci. Fanfalatat minhu, sai wannan abin hawar tasa ta kubuce masa. Kun gane? Fanfalatat minhu wa alaiha, kuma akan wannan abin awarsa da ta kubuce masa, ta'amuhu, akwai abincinsa, wa sharabuhu, akwai abin shansa. Fa'ayyisa minha, fa'ayyisa minha, sai yanke tsammani daga ganin wannan abin hawarsa. Kun gane? Yanzu ya wato kafin ya zo kan fa'ayyisa minha, shine wasu riwayoyin suke faɗaɗa mana bayanin. Ya je ya fita nimar wannan abin hawar tasa, bacci ne ya kwashe shi, ko da ya farka sai ga ba abin hawarsa, sai ya tashi neman abin hawarsa. Ya tunanin ku yake mutumin da abincinsa da abin shansa yake kan abin hawarsa, yanzu tafiya bai iya yi, bai iya cin abinci, bai iya sha, a cikin sahara, ga rana, ga kishin ruwa, ga yunwa, ga babu kowa kusa. Ya fita nima, bai san bai gan abin hawar tasa ba. Fa ayyisa mina, sai yanke tsammani ba zai gan wannan abin ba. Kun gane magana na? Fa'ata shajaratan, sai ya taho wajen wata bishiya. Fattaja'a fi dhilliha, sai ya ɗan kishin gidi, ya ɗan kwanta. Wata riwaya sai ya ɗan kwanta, ya bacci ya kwashe shi a nan ƙarƙashin inuwar bishiyar. Wa qad ayisa min rahilatihi, ya riga ya yanke tsammani game da wannan abin hawan tasa da take ɗauke da abincinsa da abin shansa. Yanzu me yake jira? Yana jiran mutuwa kawai, mutuwa yake jira, babu makawa. Kun gane? La tai asu min rahillah. Amma nan kagan ya riga yanke tsammani da ganin abin hawarsa, saboda ya nima, ya nima, bai gani ba. Me ya rage masa? Bara ya dawo ƙarƙashin inuwa, in ma mutuwa ta zo ta same shi a wajen. Kawai abin da ya yanke kenan, hukuncin da ya yanke kenan. Fa bainama huwa kadhalik, yayin da yake a wannan halin yana kwance ƙarƙashin bishiyar, ya yanke tsammani da ganin abin hawansa, iz huwa biha qa'imatan indahu. A wata riwaya Bacci ta kwashe shi, yana buɗe ido da ɗan baccin nan da yi, ba wata doguwar bacci ba, 'yar gajeruwar bacci ta kwashe shi, yana buɗe idonsa, idh huwa biha qa'imatan indahu, kwatsam sai ga wannan abin hawar tasa qa'ima indahu, tana tsaye a gefensa, yana kwance ga tana a tsaye a kansa. Fa akhadha bi khitamiha, fa akhadha bi khitamiha. Khitam shine ragama, ba shi ba ne wannan ba reins ba na doki, na rakumi shine ragama, ko ba haka ba ne? Fa akhadha bi khitamiha, sai ya riƙe ragamar wannan rakumar. Thumma qala min shiddatil farahi, sai ya ce a cikin wannan tsananin, saboda tsananin farin cikin da yake da murnan da yake na haɗuwan da yi da abin hawarsa da abincinsa da abin shansa. Thumma qala, sai faɗa min shiddatil farahi, a cikin saboda tsananin farin cikinsa, sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Ubangiji kai bawana ne, ni ne kuma Ubangijinka. Ka gani ko? Min shiddatil farahi, saboda tsananin farin cikin da ya same shi. Mutumin da yake tunanin mutuwa, mutumin da yake tunanin mutuwa, ya riga ya yanke tsammani da rayuwa, kwatsam sai ga rayuwa ta zo masa. Ya kake tsammanin farin cikin wannan bawan Allah? To yana cikin wannan irin farin ciki sai ce Allahumma, ya Ubangiji. Kaji fa ya yarda Ubangijinsa ne fa. Nan za ka gane cewa ba da gangan ya faɗa ba, tunda ya gabatar Allahumma, ya Ubangiji na, kaga ya yadda. Anta abdi, kaga wannan shine ake ce maka oxymoron. Oxymoron kenan, oxymoron. Ya ce ya Ubangiji kai bawana ne, kaga akwai oxymoron kenan. Ya tabbatar Allah shine Ubangijinsa, amma sai kuma ya ce Allah bawansa ne. Wa ana rabbuk, kuma ni ne Ubangijinka. Akhta'a min shiddatil farahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya kuskure saboda tsananin farin ciki, bi ma'ana ba da gangan yayi ba, shine mafhumul mukhalafa nan. Ba da gangan yayi ba, an ba da uzuri. Annabi ya gaya mana uzurin da aka bashi, shine ya faɗi aka ne saboda tsananin farin ciki. Wannan buga misali fa aka yi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali ne, wato an gama magana, ko ba haka ba ne, da aka ce lallahu ashaddu far'an bi taubati abdihi hina yatubu ilayhi min ahadikum. Kun gane? Allah yana farto wannan misalin da ya biyo saboda ka gane irin tsananin murnan nan da ake cewa Allah yana yi dan ka tuba. Shine wani babban malami yake cewa ce fatasawwar ya ibadallah, ka suranta, ka yi imagine ya kai bawan Allah, wa ya amatallah, ya ke baiwar Allah, da mu da kai da ke, anta idza tubta, idan ka tuba ilallahi subhanahu wa ta'ala, zuwa ga Allah maraukakin sarki, Allahu ya farahu, wallah Allah yana murna. Sai ce anta ayyuhal miskin, anta ayyuhal miskin. Ka duba kai miskini da kai, a ce kana riƙe da abin da yake sa Allah ya yi murna, ai Allah yana son mu kenan. Kai ne fa kake gani kai ba kowa ba ne, amma yanzu za ka yi wani abu yanzu na Allah ya murna da kai, shine ka tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ai ko ba komai wannan ƙofa ce da aka buɗe mana saboda a kwaɗaitar da mu da mu yi tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki.
A ce kai ne ka saba ma Allah, amma idan ka tuba Allah yana murna da tubarka. Ai ya kamata mutum ya san cewa Allah yana son shi. Kun gane wannan Hausat? To kun gan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ya faɗi haka ne, akhta'a min shiddatil farahi, ya yi kuskure, ya kuskure ne saboda tsananin farin ciki, ba don komai ba, da gangan ba ne. Kun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan buga misali saboda shi muallimul khair ne, Annabi mai karantar da alkhairi ne. Saboda haka damuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya za a yi mutane su fahimci saƙon tauhidi. Shikenan, ya za a yi, ba wai a zo a dulmiyar da su ba ne, ko a yi ta faɗa ba, ko ana munakasha ko muƙabala da mutane ba ne. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ilimi. Ɗazu nake magana da wani malami na, Malam Alƙasim Otoro, sai yake cewa duk abin da kake da ilimi na ka ilmantar da mutane, ka fitar da su daga cikin duhun abin da suke ciki, to kuma me yasa sai ka yi faɗa? Ya ce wannan zai haifar da gaba. Kaga karatu ne mai girma wanda kila daga farko ya faɗo a kan tukunna. Ya ce in kana da ilimin abin da za ka warware ma mutane na duhun da suke ciki, misali mu ce bid'a ko wani abu da suke yi, ya ce ka wayar musu da kai ta fuskar ilimi, me yasa za ka yi faɗa? Me yasa za ku zo ana ta munakasha, ana ta debate, ana zage-zage, bayan ilimi zai warware al'amarin? To abin da ilimi zai warware, me yasa zagi zai shigo? Ya ce in dai damuwar, ko ba haka ba ne? Ai ma'anan shine in dai damuwar ka mutane su gyaru su bar wancan abun, to yanzu da ilimi za ka fitar da su ta bayani daga duhun abin da suke ciki na ɓata, saboda su gane cewa ba gaba kake yi da su ba, ba ka da wani personal beef against them. Kun gane maganar? Ya zamana cewa da gaske ka damu ne mutane su gyaru, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake buga musu misalai saboda dai su fahimci saƙon. In ba haka ba, me yasa zai ta buga musu misali? A'a, yana gani wannan maganar idan ya ba su misali ta wannan fuskar, to su ga Balarabe ya fi ka sanin me ake ce ma sahara, ya fi ka sanin muhimmancin abin hawa a cikin sahara, ya fi ka sanin muhimmancin abin sha a cikin sahara, ya fi ka sanin muhimmancin abinci a cikin sahara. Kuma yanzu shi ne zai fi gane menene bala'i da hatsarin da mutum zai fuskanta ko yake ciki idan aka ce ya rasa abin hawansa, ya rasa abinci, ya rasa abin sha a cikin sahara. Sa'annan kuma shi kadai zai iya gaya maka irin matsananin matuƙar farin cikin da zai samu da murnan da zai yi a yayin da waɗannan ababen suka kubuce masa, Allah ya dawo musu da shi. Shi kadai ne zai sani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai buga musu misali ta hanyar da saƙon babu yanda za a yi saƙon ba za ta rantsa cikin jinannakinsu da kuma cikin wato jijiyoyin jikinsu, sai saƙon ya shiga ya penetrating har su gan cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin su ne da gaske, yana so su gane abun har sai su karɓi gaskiyar. To mu ma mu sai mu kasance haka. Allah ya sa mu samu wannan hikimar. Abdullahi bin Mas'ud ya ruwaito wannan hadithin shi ma a cikin Sahih Bukhari, ya ce innal mu'mina, wannan magana ce ta Ibn Mas'ud tukunna radiyallahu anhu, ya ce innal mu'min yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin. Ya ce shi mu'mini, dan Allah ku ji wannan maganar na Abdullahi dan Mas'ud. Kun san yana ɗaya daga cikin mutane huɗu da Annabi ya ware ya ce ku je ku neman ilimin Qur'ani a wajensu. Ibn Mas'ud yana cikinsu radiyallahu anhu. Ya ce lallai, kun ga harfin taukid, innal mu'min, babu wani, duk inda ka ga mu'mini da gaske, ula'ika humul mu'minuna haqqa, kamar da Allah ya faɗa cikin Suratul Anfal. To duk Inda ka ga mu'mini da gaske, to yara dhunubahu ka annahu qa'idun tahta jabalin, yana ganin zunubansa, in ma saga'ir ne ko kaba'ir ne, shi bai ma kallon cewa wannan ƙaramin zunubi ne. Duk zunubin da yake aikatawa, ko ƙaramar zunubi ko babbar zunubi, yana kallon wannan zunubin tasa ka annahu qa'idun tahta shajara, tahta jabalin, yana gani kamar shi yana zaune ne, yana ƙarƙashin dutse ne, jabal, tsauni, yana ƙarƙashin tsauni, yana zaune ne fa a ƙarƙashin tsauni. Ya khafu an yaqa alaihi, yana tsoron kada wannan dutsar ta faɗo masa. Ko wanda yake ƙarƙashin, ku duba su ma fa, shine muke gaya muku, kun ga sun fahimci karatun da Annabi yake musu kenan sallallahu alaihi wasallam, shi yasa shi ma ya buga misali. Wajen wa suka iya buga misali? Annabi ne sallallahu alaihi yake karantar da su ta fuskar buga musu misali. Gashi shi ma yana karantar da tabi'ai ta fuskar buga musu misali, sa'annan sai ya gaya musu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan shimfiɗa ce cewa karatu ya shiga, ya fahimci karatun da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe mu ma ba laifi bane yau ka buga ma mutane misali da abin da zai fahimtar da su wannan saƙon da kake so su fahimta na addinin Allah. Saboda haka yana ƙarƙashin wannan tsaunin, yana mai tsoron tsaunin za ta faɗo masa. Wa innal fajir, kun ga kenan ashe yana tsaitseni kenan, ashe kenan yana tsoro kenan kada ya yi zunubi, saboda gani yake wannan zunubin za ta halaka shi. Haka dai za ka fahimci wannan misalin, yadda yake ganin cewa wannan dutsar za ta halaka shi, haka mu'mini yake kallon zunubin da yake aikatawa matsayin abin da zai halaka shi. Ko da kallon mace wacce take ajnabiya, yana iya tunani, yana cikin tunanin cewa wannan kallon da zan yi na haramun yana iya zama sanadin halakata. Bai wato bai kallon zunubi a matsayin ba wani abu ne, ai wannan dan wani abu ne, haji wannan ai ba komai bane, bai ma haka. Duk wani zunubi yana mai kallon abin da zai iya halaka shi ne. Shine wannan misalin da Ibn Mas'ud yake bugawa. Amma ku duba shi kuma fajiri, wanda yake saba ma Allah madaukakin sarki, wanda bai bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kiyashe mu gabaki ɗaya. Wa innal fajira yara dhunubahu ka dhubabin marra ala anfihi. Shi ko fajiri yana kallon zunuban da yake aikatawa, duk girman zunubinsa, yana mai kallon kaman kuda ne da ya zo ya hau kan hancinsa, kawai sai ya haka da hannu kawai kora. Ka gani irin in kana magana ma kuda na haka, ba haka kake yi ba, kawai baka mai kallon komai, kawai kana ganin haka kawai wani abu ne haka. Faƙala bihi hakaza. Ƙala Abu Shihabin, cikin ruwat na hadithin kenan, Abu Shihab ya ce haka Ibn Mas'ud ya faɗa, sai shi ma yayi yanda Ibn Mas'ud, biyadihi fawqa anfihi, sai ya haka, yayi haka, yana kwatanta musu yanda Ibn Mas'ud ya faɗa, ya ce haka yake gani. Ku duba yadda suke kiyaye ilimi kuma anan, wato yanda malaminsa ya karantar da shi Ibn Mas'ud, Abu Shihabin, yanda malaminsa Ibn Mas'ud ya karantar da shi, haka shi ma yake karantar da mutane. Har yayi yanda Ibn Mas'ud ya haka, shi ma ya ce musu hakaza. Faƙala bihi hakaza, yana faɗa yana haka, yana korewa, fauqa anfihi, biyadihi fauqa anfihi. Thumma qal, sai Ibn Mas'ud yanzu sai ya ce, kun ga maganan nan na farko magana ne na Ibn Mas'ud, innal mu'mina yara dhunubahu ka annahu tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi, wa innal fajira yara dhunubahu ka dhubabin marra ala anfihi. Faqala bihi hakaza. Qala Abu Shihab biyadihi fawqa anfihi. Thumma qala, sannan sa'annan sai ya ce, wa ya ce kenan? Ibn Mas'ud.
Sai yake gaya masa yanzu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ce lallahu afrahu bi taubati abdihi min rajulin nazala manzilan. Kun ga idan muka yi jam'in hadithan yanda suka zo da alfaz daban-daban, kagan sai ma'anar ta fito mana fili, ko ba haka bane? Sai ce lallahu afrahu, lamun ɗin nan na taukid ne, lallahu lamun ne na taukidi, lallai Allah madaukakin sarki afrahu, kun gani bisigati tafdil, kun gane afrahu, wato idan kana murna kana farin ciki, to irin wanda Allah yake yafi naka, shine tafdil kenan, sama da naka kenan, bisigati tafdil. Sai ce bi taubati abdihi min rajulin. Kun ga wannan ya sha bamban da lafazin da Imam Nawawi ya kawo. Kun fahimci maganar? Wannan na Ibn Mas'ud ne, wancan na Anas dan Malik ne, kuma shi ma ya kawo lafazin muttafaqun alai, sai ya kawo riwaya na Muslim saboda ya fayyace mana mu gane abin yanda yake faɗa. To kuma ga riwaya nan na Abdullahi dan Mas'udin, sai ce sama da wani mutum, rajulin na kira kenan ko, misali ake badawa, nazala manzilan, wanda ya sauka a wani masauki, encamped, shine mutum yana tafiya a cikin sahara sai camping, ya sa tent ɗin shi misali fa, kun gan sai ya yada zango, ko ba haka yake cewa ba? Yana cikin tafiya sai ya yada zango, shine nazala manzilan wa bihi mahalakatun. Kun gane? Kun gan yana wato is being jeopardized a wannan manzil din, shine mahalakatun kenan, yana wajen da babu abinci, babu ruwa, babu mutane. Wa bihi mahalakatun wa ma'ahu rahilatuhu, kuma tare da shi yana tare da abin hawansa. Kun ga wannan ruwayan Ibn Mas'ud da yake cikin Sahih Bukhari ya bambanta da wanda Imam Nawawi ya kawo ko na Anas dan Malik. Wa ma'ahu, kuma tare da shi, rahilatuhu, akwai abin hawansa, alaiha, akan wannan abin hawar tasa, ta'amuhu, abincinsa, marhaba ya shek, wa sharabuhu, da abin shansa. Fa wada'a ra'sahu. Kun ga wannan bayanin ko baya cikin lafazin da Muslim ya zo da, ko ba haka bane? Fa wada'a ra'sahu, sai dan sun koyar da kansa kenan ko, fanama naumatan, ana sai ya ɗan yi bauchi, shine ya ɗan yi barci ko, wasu yan Katsina ce ma barci ko, sai ya ɗan yi bacci. Fanama naumatan, wato ba wani bacci mai tsawo ba, fanama naumatan, sai ya ɗan yi bacci. Fastaiqadha wa qad dhahabat rahilatuhu, sai ya farka. Yayin da ya farka, faqad wa qad dhahabat rahilatuhu, a lokacin kuma abin hawansa ya riga ya kubuce masa, ya riga ya tafi daga gare shi kenan. Ya farka daga baccinsa bai ga abin hawansa ba. Wannan abin hawar kakkumanta, alayya ta'amuhu wa sharabuhu, kuma an riga an gaya maka cewa wa bihi mahalakatun. Ku duba yadda Annabi yake buga misali, wato yana cikin wani waje ne wanda wa bihi mahalakatun, babu mutane, babu wanda zai te, babu ruwa, ba abinci, yana cikin alaka, wanda Bature zai ce maka is in a jeopardized situation. Jeopardy shine ma'anar. Wa qad dhahabat rahilatuhu hatta idha ishtadda alayhi al-harru. Kun tuna wannan riwayar da ke cikin muttafaqun alayhi na Bukhari da Muslim da kuma na wannan, kun ga yace bi ardin falatin, kun gani? To yanzu wanda yake cikin irin wannan ƙasar sahara kenan ko, babu ruwa, babu wannan, kun ga sai dai ka samu oasis, sai dai ka samu oasis a cikin sahara. To yanzu sai ya ce hatta idha ishtadda alayhi al-harru, sai da ya gamu da tsananin zafi, zafin da ake gamuwa da a cikin sahara. Yanzu ko ka shiga cikin inda ake da yashi, ƙasa da rana, ya kake ji? Wal'atashu, wal'atashu, da kuma kishin ruwa. Dama an gaji haka idan mutum yana cikin sahara, ko.
Ba haka bane? Kishin ruwa lokacin harmattan, ba iskan da yake busowa daga north east bane yake responsible for harmattan ba? North east ai Sahara area ne ko? To ya kake ji kana azumi lokacin harmattan, kishin ruwa? Can fa kana nan central na Abuja, iskan da yake zuwa north east prevailing atmospheric wind ko ya taho daga north east yana zuwa nan, kana jin kishin ruwa. Yaya wanda yake tsakiyar wannan saharan zai ji? Ku duba yadda Annabi yake buga misali saboda mu gane irin abin da ake so mu gane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hatta idha ishtadda alayhi al-harru wal atashu aw ma sha Allah, ko kuma abin da Allah ya so na irin azabar da ya gamu da a cikin wannan irin halin. Allah kaɗai san irin bala'in da mutum zai fuskanta a cikin wannan. Amma dai biyu da aka gaya maka shine rana da kuma ƙishin ruwa, amma ba takaita ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce au ma sha Allah. Kenan wannan mutumin ya galabaita, ya tagayyara a cikin wannan halin da ya samu kansa. Qala, sai mutumin ya ce, arji'u ila makani, zan koma wajena, masaukin kenan. Kun ji ko ya ce me? Nazala manzilan. To kenan wannan riwaya na nuna mana ya bar wannan inda ya sauka ko inda ya camping, ya tafi neman abin hawansa. To da bai samu abin hawansa ba, ga rana, tsananin rana, ga kishin ruwa, sai ya ce arji'u ila makani, ni zan koma masaukina. Faraja'a, sai ya koma. Fanama naumatan, sau biyu kenan. Kun ga na farko baccin ne yasa abin ya kubce masa, yanzu kuma sai ya sake yin bacci. Fanama naumatan thumma rafa'a ra'sahu, sai ya daga kansa. Fa idza rahilatuhu indahu, kwatsam sai ga abin hawansa. Kun ga nan rawayar Ibn Mas'ud bai kai ga wannan kalmar da ya faɗa cewa Allahumma anta rabbi wa ana abduk ba, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk ba. Wannan yana cikin riwayan da suka zo ɗaya da shi, Bukhari da Muslim, da kuma lafazin Muslim. Anan wasafa Ibn Mas'ud radiyallahu anhu halal mu'min ma'a dhunubihi. Ibn Mas'ud ya siffanta mana halin mu'mini game da zunubansa, ko ba haka bane? Wa shabbahahu bi rajulin qa'idin tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi, kamar yadda muka ji bayani. Wa man waqa alayhi aljabalu fala yudhannu lahu naja. A mutumin da dutse, tsauni ta faɗo ma, dan Allah ana zaton mutumin nan zai samu tsira? Fala yudhannu lahu najatun, ko ba haka bane? Yanzu building yayi collapsing, Allah ya kiyashe mu. Wanda aka ce building ta collapsing a kansa, ai in yayi surviving ya zama miracle kenan. To haka fa irin wannan, to aka mumini yake kallon zunubansa, ko ƙarami ne ko babba ne kuwa, bai wasa. Saboda kamar yadda ko Sayyidina Ali radiyallahu anhu ake cewa, ya ce kada mutum, ko kuma daga cikin salaf, ma'anan dai maganar shine kakka kalli wato rashin girman zunubin da kake, aka ce ai wannan sagir ko ƙarami ne. Ka kalli wanda kake saba ma, shine abin damuwa. Shi yasa mu'mini anan yace innal mu'mina, shi mu'mini ba ruwan shi da wannan zunubin, ƙaramar zunubi ce ko babba ne, ba ruwan shi. Ƙaramin zunubi ko babba, ba ruwan shi. Shi damuwarsa ya saba ma Allah, shine babban damuwarsa. Shi bai kallon kai ne kake damuwa cewa ka ga yayin da mutum ya fara damuwa cewa ai ƙaramin zunubi nake yi, ƙaramin zunubi nake yi, yanzu ka gan zai doge akan shi kenan, zai zama musirru akan wannan abu. Amma wanda shi yana kallon ubangijinsa, to yanzu hatta ƙaramin zunubin guje mata yake. Allah ya sa muna cikin su. Bainama yanzuru almunafiq li dhunubihi bistikhfafin, shi kuma munafiki yayin da shi kuma shine yayin da shi kuma munafiki yana kallon zunubinsa ne da sauki, khafif, yana gani shay'un khafif, ba wani abu ne mai girma, ko ba haka bane? Faka annaha dhubabun marra ala anfihi fa ashara bi yadihi fa dhahaba adh-dhubab walam yu'athir ko alaihi. In kai haka kana wani tasiri ne akan wannan Kudan ba dai haka kake yi ba, zai wannan matsa bai ya sake dawo maka ba. To haka mutum munafiki yana ganin babu wani abu. Ha, to dan kallon mace da na yi, me a ciki? Dan wannan dan ƙaryan nan da na yi, ai ba halina ba, na dan yi ƙarya dan kawai wannan abu. Shi kullum munafiki haka yake kallon abu. Allah ya kiyashe mu daga munafurci. Amma shi mumini wallahi damuwarsa karan saba mu Allah madaukakin sarki. To da shi Ibn Mas'ud ya buga wannan misalin, sai ya kai mu ga wannan hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun ji wannan hadithin kenan, ko ba haka ba ne? Na'am. Kun ga nan me ake kiran shi? Sai mu koma Sheikh Uthaymin, sai yake cewa a nan qauluhu rahimahullah, faɗinsa Allah ya rahamshe shi. Wane ne kenan? Ai sharhi yake na littafin wani. To wane ne mawallafin littafin? Imam Nawawi. To sai ya ce faɗinsa, wato zai sharhi kenan game da maganan da Imam Nawawi ya faɗa, shine da ya ce ma an Abi Hamza, sai ya ce khadimin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to faɗinsa khadimin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kana radiyallahu anhu, shi Anas dan Malik, Allah shi kare yadda akan shi, hina qadima Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madina atat bihi ummuhu. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso garin Madina, sai mahaifiyar Anas, Ummu Anas kenan ko Ummu Sulaim ko Ummu Anas, sai ta taho da shi, atat bihi ummuhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan fa'idan da za mu samu a nan, su magabata sun kware wajen kai 'ya'yansu wajen manya na addini. Kun gane? Sun kware wajen yi masu haka. Ɗaya daga cikin salaf, na manta, yake cewa wanda yake karantar da 'ya'yansa, wallahi na manta da sunan shi, na ji tabi'i ne ma, na yi reference wannan maganar a lecture da na yi shekaran jiya. Sai yake ce ma wanda yake ma ɗansa, ‘ya'yansa yake karantar da su addini, ya ce ya zamana cewa duk wani nasihan da kake gani za ka yi ma ‘ya'yana, ka fara wa kanka tukunna, fi ma'anar kalam kenan. Ya ce saboda su suna kallon abin da kake aikatawa ne sama da abin da kake gaya musu. Abin da ka yi shi ne daidai a wajensu, abin da ka bari shi ne ƙabih, abin kyama a wajensu. Saboda haka ka kula da kanka. Me yasa na ɗauko wannan maganar? Ashe wannan abin a rayuwar salaf, abin da suke ke sukan ɗauko wani, kagan tabi'i ne, amma sai ya ɗauko wani, ka zo karantar da ɗana, ko ba haka ba ne? Sai ya ɗauko wani, ka zo ka tarbiyantar da, watakila saboda shi babu lokaci, ya tafi karatu, ya fita, yana darasi nan, yana darasi nan, ga ɗalibai, ga kaza. To sa a samu kuma kun san galibi yaro ma bai ganin, sai kaɗan, bai ganin wani kimar baban shi da yake karantarwa a waje. Shi fa a wajensa fa kai baba ne, ba abin da ya haɗa shi da wani mutane suna taruwa su saurare ka, shi ba zai ma zo wajen karatun naka ba. Kana cewa zuwa je karatu, shi lokacin ma kila yana tunani ya je kalli wani abu ko ya tafi yawo da friends ɗinsa, shi bai ma kalli wannan a matsayin wani abu ba. Kana kiran shi yana guduwa. To shi yasa magabata suka yi wannan dabarar, tun da ba su ba ne yanzu nan ko tare da wasu suna karantar da 'ya'yansu, kamar da muka je Ibn Umar, kun ji yadda ya ta karantar da 'ya'yansa. Mun lissafo 'ya'yansa wajen guda shida da suka yi karatu a ƙarƙashin sa. Nan muka yi karatun Siyar A'lam an-Nubala na Hafiz Shamsuddin Az-Zahabi. Ba 'ya'yansa kaɗai ba, jikokinsa, ba jikokinsa kaɗai ba, 'ya'yan 'yan uwansa, ba su kaɗai ba, 'yan uwan nasa da aka haife su tare da shi, ya yi karantar da su addinin Allah, saboda gida ce, gida ne na addinin, na karantar da addini. To almuhim, sai ta ɗauko shi. Wannan ya kamata mu fahimci wannan. Idan aka ce babban malami na gari, babu laifi ka kai ɗanka ka ce ka je kai karatu a wajen wani. Kun gane? Babu laifi ko ka je ka koyi ɗabi'u na gari, halayya na gari a wajen wani, babu laifi. Mahaifiyar Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihim, ita ta ɗauko shi ta kawo shi wajen Imam Malik, ko ba haka ba ne?
To akan samu haka da yawa, ga misalai ne da yawa a cikin tarihin musulunci. To yana da kyau. To haka in aka tambaye ka me yasa, ka ce aka Ummu Sulaim ta yi. Da Annabi ya zo garin Madina, ta ɗauko ɗanta Anas ta kawo shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai da ta ce ma Annabi, wa qalat lahu, sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadha Anas. A wata riwaya kamar yadda muka ji, sai take cewa Unaisun. Kun gane sigatu tasgir ko? Mun ji Anas Unais, Uthman Uthaymin, haka dai. Yakhdumuka, zai yi maka mai hidima, na kawo shi maka hidima. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa wannan daga gareta. Wa sara Anas min khiddamin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko sai ya zama daga cikin masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Khuddam ko, sai zama cikin masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Kaga a cikin jeri yanzu na CV na Anas dan Malik, shi da kansa ya ce da Annabi ya zo garin Madina ina ɗan shekara 10, mahaifiyata ta kai ni wajen shi. Ranar da ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ina ɗan shekara 20 kenan. Kaga shekara 10 kenan yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, Anas dan Malik. A wata ruwaya ya ce yana ɗan shekara 9 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina. Kun gane wannan bayanin? Na'am. ذكر أنس رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لله أشد فرحا بتوبة عبده إذا تاب إليه من هذا الرجل الذي سقط عن راحلته بعد أن أضلها، وذكر القصة. Sai mun ji ko ba haka bane? Anas sai ba da wannan labarin. Mutum ne, rajulun kana bi ardin falatin, yana cikin sahara, filin Allah, babu abinci, laisa haulahu ahadun, la ma'un, la ma'un ko babu ruwa, wala ta'amun, babu abinci, wala unasun, babu mutane. Dalla ba'irahu, abin hawansa ya kubce masa, ay da'a, faja'ala yatlubuhu falam yajidhu, fadhahaba ila shajaratin wa nama tahtaha yantadhiru al-maut. Sai je, kamar da muka ji wannan riwayan Ibn Mas'ud, sai je ƙarƙashin bishiya ya ɗan kwanta yana jiran mutuwa. Ka taba gani mutum ya zauna jiran mutuwa kawai yake? Qad aysa min ba'irihi wa min hayatihi, ya riga ya yanke tsammani da ganin abin hawansa, ya riga ya yanke tsammani da rayuwa ga baki ɗaya, kawai mutuwa yake jira. Li'anna ta'amahu wa sharabahu ala ba'irihi wal ba'iru qad da'a. Abincinsa da abin shansa na kan rakumarsa, abin hawansa, kuma yanzu ta riga ta kubuce masa, bai san inda take ba. Fa bainama huwa kadhalik idha binaqatihi indahu qad ta'allaqa ko khitamuha bishajaratin bishajara allati huwa na'im tahtaha. Sai ga ragamar wannan abun da ake kiran shi a bishiyar da yake karkashinta ya kwanta, sai ga wannan shi ma sai ya riƙe ragamar, ko ba haka bane? To shine Sheikh Uthaymin yake tambaya, da wane irin abu ne tuqaddiruna hadha al-farh, da wane irin abu ne zaka iya kwatanta irin farin cikin da wannan mutumin yake ciki wanda ya gan abun hawansa? Yace hadha al-farahu la yumkin an yatasawwara ahad illa man waqa fi mithli hadhihi al-hal. Babu wanda ya isa ya sawwara maka irin farin cikin da bawan nan zai shiga sai irin mutumin da ya shiga ya samu kansa a cikin wannan halin. Kamar mutum ne, Allah ya kiyashe mu, wanda aka yi kidnapping, a gabansa ana kashe mutane, ga bindiga 247, yana gani an nuna mai bindiga, a gabansa aka kashe wani, ya yanke tsammani da ganin rayuwa, kuma jiran mutuwa kawai. Kwatsam yana cikin wannan halin, kawai sai ya gan an kawo musu agaji, ya samu. Wa zai kwatanta farin cikin da wannan bawan Allah zai shiga?
Kun gane wannan maganar? To wannan shine Sheikh Uthaymeen ya ce babu mutumin da ya isa ya kwatanta maka irin wannan farin ciki sai wanda ya samu kan ya tsinci kanshi a cikin wannan irin halin da wannan bawan Allah ya tsinci kanshi. Ya ce li'annahu farahun azimun, saboda wannan babbar farin ciki ne, babban murna ne, farin ciki bil haya, farin ciki ne da rayuwa ba'dal maut, bayan mutuwa. Ha, to mutumin da ya yanke tsammani da ganin abin hawansa da abinci da abin sha, ya yanke tsammani da rayuwa ga baki ɗaya, sai gashi ai kamar ya kwanta ne fa yana so ya buɗe ido ne ya riga cire ransa, saboda ai ya je can ne yana jiran mutuwa, baccin da ya gama yawo bai ga abin hawansa ba, kamar da muka ji a cikin riwayat ɗin da muka kakkawo. Sai da ya fita yana neman abin hawansa bai gani ba, sai ya dawo makwancinsa. Yanzu yana jiran mutuwa, sai bacci ya kwashe shi, kawai mutuwa ta ɗauke shi a wannan halin. Kwatsam ya buɗe ido sai ga abin hawansa, sai rayuwa ta zo masa. To wannan irin farin cikin mutuwa ba, rayuwa bayan mutuwa, babu wanda zai iya kwatanta irin wannan. Walihada akhadha bil khitab, saboda haka ne ya riƙe wannan ragamar. Faqala, sai ya ce: Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Ya Ubangiji, kagan kamar yadda muka faɗa a farko, ya tabbatar ubangijinsa ne. Ashe wannan tun kafin a je da nisa ka san kuskure yi. Tun kafin ka je nisa ya ce Allahumma, ya tabbatar ya ce ubangijinsa ne. Ashe abin da ya biyo baya kuskure ne kenan. Anta rabbi, anta abdi wa ana rabbuk, kai bawa na ne, ubangijinka ne. Arada an yuthniya ala Allah, yana nufin yayi ya gode ma Allah ne fa, ya nuna yabansa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Fa yaqul, da zai ce Allahumma anta rabbi, yayin da zai ce ya Ubangiji, kai ne ubangiji na, wa ana abduka, ni kuma ni bawanka ne. Lakin min shiddati farahihi, amma saboda tsananin farin cikinsa da murnansa, akhta, sai ya kuskure. Faƙalaba alqadiyya, sai ya juya al'amarin, sai inverting kenan, shine faƙalaba alqadiyya, sai inverting al'amarin, sai abin da yake sama sai mai da shi ƙasa, wanda yake ƙasa sai mai da shi sama, saboda farin ciki. Fa fi hadha alhadith, a cikin wannan hadithin, dalilun ala farahillah. Kun ga mun kawo maganar aqida kenan fa. Wannan hadithin akwai dalili cewa Allah yana murna, Allah yana farin ciki da wasu abubuwa. Wannan kuma ya zama raddi ga ahlul mu'attala, ko ba haka ba ne? Yan jahmiya da yan asha'ira wanda suke kore waɗannan ababen, ko ba haka ba ne? Kuma mu abinda muka sani shine kamar yadda Ibn Taymiya yake faɗa a cikin me ake kiran shi, at-Tadmuriyya nasa, ko sai yake cewa al-kalamu fi sifati far'un anil kalami fi dhat. Al-kalamu fi sifati far'un anil kalami fi dhat, a cikin at-Tadmuriyya ɗinsa Ibn Taymiya, magana akan sifa na Allah madaukakin sarki, cewa Allah yana da ido, Allah yana da fuska, Allah yana ki, Allah yana so, Allah yana fushi, Allah yana so, ai wani far'un, wani ɓarayi ne, bari mu yi Hausan 'yan Zaria, na zatin Ubangiji. Yanzu in aka ce akwai wani mutum a Abuja sunan shi Zaidu, wannan Zaidu ka yadda yana nan ko yana da zati, ko ba haka ba ne? To Zaidu yana da zati, ka yadda mutum ne. Amma kuma da aka ce Zaidu yana da ido, ka ce a'a, ba shi da ido, ka kore masa ido. Zaidu yana da hannu, ka ce a'a, ba shi da hannu, ka kore masa hannu. Zaidu yana da kafa, ka kore masa, ka ce babu. Sai a ce to ai daga ƙarshe ka kore samuwar Zaidu kenan ai, tunda ba zai yiwu ba ka ce akwai mutum bani Adam mai suna Zaidu kuma ka ce ba shi da ciki, ba shi da ido, ba shi da fuska, ba anci, ba kunnuwa, ba hannu, ba kafa, to ba Zaidu kenan. Ashe ahlul mu'attala, yan jahamiyya da makamaciyarsu, Da suka kore siffofi na Allah Madaukakin Sarki, yanzu suna kore sa a wannan alwujud kenan, samuwar Ubangiji. A'a, da aka ce akwai Allah Madaukakin Sarki, ka ce ka yarda Allah yana da zati, kai ma kana da zati, amma sai ka ce ba irin na Allah bane. To tun da kai ka yarda zatiyarka ba irin na Allah bane Madaukakin Sarki, laisa kamithlihi shay'un wa huwas samiul basir. Haka ma duk wani abu na siffa da Allah Madaukakin Sarki ya tabbatar wa kansa, ko kuma wanda manzansa ya gaya mana, to wannan yanzu nan zaka mu'amala ne irin mu'amalan da kai na zati, shi ma ba irin naka bane. Shikenan, amirru'a kama ja'at bila kaif. Aka Imam Malik bin Anas ya faɗa, aka Imam al-Auza'i ya faɗa, aka Sufyanu Thauri ya faɗa, ko kuma Sufyanu bin Uyayna ya ce, suka ce abin ru'a kama ja'at bila kaif. Yanzu wannan dalili ne cewa Allah Maɗaukaki Sarki na murna, yana farin ciki bitaubati min abdihi idza taba ilayhi wa annahu yuhibbu dhalika. Kuma Allah yana son haka, Allah yana son, Allah yana farin cikin wanda ya tuba zuwa gare shi, bawansa da ya tuba Allah yana farin ciki. Anta miskin, amma kana da in kai abu Allah Maɗaukaki Sarki yana son wannan abun. Allah yana son tuba, soyayya mahabbatan azimatan, babbar soyayya kuwa ga tuba, ga masu tuba. Walakin la li ajli hajatihi, ba don Allah yana da buƙatar tuban nan da kake yi ba, ila a'malina, zuwa ga ayyukanmu. Allah bai buƙatar ayyukan da muke yi. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Malam sai ya ce wa taubatina, har kuma Allah bai buƙata na tubanmu da ayyukanmu. Fallahu ghaniyun anna, Allah ya wadata daga gare mu, Allah mawadaci ne, Allah bai bukatan komai daga gare mu. Walakin li muhabbatihi subhanahu lil ƙarami fa innahu yuhibbu an ya'fuwa. Saboda son Allah, yana son Allah Madaukakin Sarki yana son wato girmama ko karamcin nan. Fa innahu, lallai shi Allah Madaukakin Sarki yana son yafiya, ya yafe, wa an yaghfira, kuma don Allah ya yafe maka zunubin da ka aikata, hatta shirka fa, kafin ka mutun ka tuba. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf.